Kun tuna lokacin da As-Sayyida Khadija ta rasu, ana nan kuma Abu Talibin ya rasu. Dama waɗannan su ne manya-manya guda biyu waɗanda ake shakkar Annabi saboda su, sallallahu alaihi wa sallam. Khadija ce babbar hajiya ce mai daraja. Duk wanda ka gani a Makka, kasuwanci yake ko falke ne, yana da alaƙa da Khadija ta kusa ko ta nesa. In ma dai yaronta ne, ita ta freedom ɗin shi, ita ta bashi jali. In ma kasuwancin da yake ma nata ne, in ma kayan da ya buɗe shago yake siyarwa, mai gidan shi yaron Khadija ne. Don haka waye zai wa Khadija rashin kunya duk ƙwaryen Makka? Babu. Dan a janye jalin mai gidanka. To sai aka ce wannan mijinta ne yake karatun nan, akwai wanda zai taba shi? Ai wani ma zai zo ana jan baki ne yana kabbara sosai dan aje a cewa Khadija ai wane ya ba da kai. Sai wa? Sai Abu Talibin. Abu Talib kuma dattijo ne, dagaci ne, community leader, shugaban mutanen shi ne, yana da kalma mai ƙarfi, kuma dattijo ne da ya tsara mutuncin shi. Ba wanda zai ce ya taɓa ganin shi yana tambele dan ya sha giya, ba wanda zai ce ya gan shi yana ɗaga kati, ba wanda zai ce ya gan shi da karuwa. Duk wani abu na zubar mutunci babu a cikin rayuwar Abu Talibin. To waɗannan dattawa guda biyu, to baka isa ba. Shi yasa Abu Talibin yake cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Allahu akbar. Fasda bi amrika ma alayka ghadadatu. Yace wallahi in dai ni ne Muhammadu, wallahi ba wanda zai iso gare ka in dai ina da rai, sai dai in ina kabari. Haka kuwa har Abu Talib ya bar duniya, wallahi ba iya gaya wa Annabi bakar magana balle a mare shi ko ya mai wulakanci. Dattijan nan ya tsare wa Annabi mutunci, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ana nan sai wannan dattijo ya faɗi ya mutu. Khadijatul Kubra ta rasu, sai suka ce to kaga yanzu baka da kowa sai yadda muka yi da kai. Kar ku manta kunci da wulakanci ya sa shi ya tafi Ta'if. Yana zuwa manoma da ke noman lambu bayan gari suka kwakwada mishi dutse. Yanayi ya kunci, ya ce ya tafi wurin wasu waɗanda yana jin labarin masu mutunci ne, su ma suka yi mai wulakanci, suka yi mai dariya, suka sa aka yi mishi atire. Shine ake tambaya Annabi, akwai ranar da tafi maka kaskanci kuwa a duniya? Sai ya ce babu kamar wannan rana. Ya ce dan a lokacin kawai ya kama gaban shi ne yana ta tafiya, bai san ina zai je ba. Kafin ya ankara sai gashi ya kusa shiga Yaman, ya wuce filin Arafa na yanzu, ya ƙetare dutsunan nan, kawai tafiya yake saboda kaskanci da wulakanci ya tasa shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ashe kun ga wannan dattijon Abu Talibin ya yi amfani ko bai ba? Ya yi. Wannan dattijuwa Khadija ta yi amfani ko ba ta ba? Ta yi. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasa su, sai zama kowa ya watse. Allahu akbar. Shi yasa Annabi baya manta alheran dattawan nan. Annabi dattijo ne dan dattawa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah ya san alheri, duk wanda yau manzon Allah alheri sai manzon Allah ya bayyana, sai manzon Allah ya yi shelar abin. Khadijatul Kubra, lokacin da Aisha zafin kai ya ɗibe ta, ta ce wai wace ce Khadija? Ka samu mace budurwa? Ta fara faɗin darajojin ita kanta Aisha. Allahu akbar. Annabi ba da wannan yake aunawa ba. Ku tuna karatun ɗazu. Khadija ta bayyana ne a lokacin da ana buƙatarta. Sai Annabi ya ɗauke wuta ya shiru, ya bar Aisha ta gama abin da za ta faɗi. Ya ce kin gama? Ta ce. Ya ce to in kina tambayar wace ce Khadija, to bari ki ji, Khadija ta bani sanda kowa ya hana ni. Kowa ya hana, yana jiran manzon Allah asirin shi ya tono ya wulaƙanta. Khadija ta kawo ta bayar. Faradiyallahu ta'ala anha. Yace ta yi imani da ni lokacin da aka kafirce, a lokacin da hatta mumine ɓoye kansu suke, ba sa so a gane suna tare da Annabi. Khadija ita ta tsaya, ta yi tsayin daka, ta ce ni ce matar shi.
Wanda yake da magana ya zo. Khadijatul Kubra kenan. Ya ce sannan ta goyi bayana lokacin da kowa ya watse, lokacin da Annabi ya shiga halin kunci da damuwa, yana neman waye zai zo a yi shawara, kowa ya gudu. Khadija cewa ta zo nan, ina da kawu malami, bari ma in kai ya yi maka jawabi, ya maka fasara wannan mafarkin. In akwai soja wurin da ya kamata ya tashi ya sara wa Khadija. Ina fata an gane, Khadijatul Kubra kenan, Kudus tuha, the great woman, babban mace kenan. Kalmomin baki ba za su iya faɗin darajar Khadija ba sai kalmomin da suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Aisha, manzon Allah sai da ya kwana 30 ya nema ta safe da yamma, ya nema ta wannan jawabin. Ma'ana tambaya kike wace ce Khadija? Gari ya waye sai Annabi ya kwankwasa mata ƙofa, fito fito Khadija. Eh, ta bani sanda aka hana ni, ta yi imani sanda aka kafirce, ta rufe baya sanda aka watse, ban samu kamar ta ba kuma ba zan samu wadda ta kai ta ba. Sai ya tafi, illa asar sai sake kwankwasa ƙofa, fito. Sai da ya kwana 30 ya nema ta wannan wa'azi, ya nema ta karatu akan Khadija. Khadijatul Kubra kenan. In kana son zaman lafiya kaka taɓa ta. To manzon Allah ya san mutunci, duk wanda ya mai sai ya yi mishi mutunci. Wannan dattijan Abu Talib kaga duk da bai musulunta ba, amma da manzon Allah ya zo rungume shi cikin mutunci yana ya am kul la ilaha illallah. Wannan kalma ta fi kowace daraja duniya da lahira. Don haka ya zaɓe ta, baba kawu ka ce la ilaha illallah cikin ladabi da girmamawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya daga kai kalli manzon Allah ya ce in na faɗa shine alheri. Manzon Allah ya ce eh. Kai, ga su Abu Jahal a wurin. Sai suka ce a targhabu an millati Abdul Muttalib, addinin ubanka zaka ji kyama ka koma addinin ɗanka, abin kunya za ka yi mana. Ina sai ce wa Annabi kai haƙuri. Allahu akbar. Sai ce kai haƙuri. Ya ce wallahi da sauƙin in faɗa zan faɗa ko da in sanya maka rai. Ya ce amma ba zan iya ba, kai haƙuri. Sai rai ya fita. Sai suka watse. Waɗancan 'yan iska ne, 'yan kulab ne dama. Sai suka watse. Su Abu Jahil, duk wani tsinannen duniya to Abu Jahal shine gaba. Duk inda alheri yake za su kauce, duk inda sharri yake suna wurin. Kun tuna? Ya haɗu da manzan Allah ya ci mutuncin shi, ya zazzagi manzan Allah ya mai ashar. Wata mata baiwa ta gani, ta je ta haɗu da Hamza, Hamza ya dawo farauta, ta ce yo Hamza abin wulaƙanci ne kuma ɗan uwanku saboda ya zo yana wa'azi kuma ku bari ana cin mutuncin shi a gabana. Abu Jahil yewa Muhammadu kaza kaza. Ya ce kin gani kin shaida? Ta ce eh. Yana ina Abu Jahil? Ta ce ga can jikin Ka'aba. Dama Hamza ya dawo daga farauta ne, ƙaura ne shi ɗin. Ya je yana samun shi ba sallama, ya rabka mishi kwari da baka, yana miƙe ya dalla mai mari. Ya ce to ni ma na musulunta, in dai musulunci ne yasa ake yi, ni ma na musulunta, ya za a yi da mu? Yawwa, irin sa Hamza kamar ya kauce ya ce mahaukacin banza, mahaukacin wofi, ka sha ta safa bata sake ka ba za ka huce a kaina. Ai dama haka abin yake. Ko yanzu aka gane ku bayan Allah ne haka za a ta jibgar ku kuna salati. Amma in aka gane cewa irin ku irin su Hamza ne ba kwa tabuwa wallahi, sai ka wuce sai ya ce mahaukacin ma. Ina fata an gane. Ai sa Annabi ba sa dukan kowa, su Abubakar kai magana sai su ja maka aya, sai su yi salati, su yi zikiri, su yi maka Allah isa, su baka da Allah. Amma Allah ya isa a wurin su Hamza ina, su Umar su yi Allah ya isa a gidan wa, tunda za su jibge ka. Ina fata an gane. Ai kowa da irin shi, kuma Allah yana da hikima. Ina fata an gane.